أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina godiya ga Allah, mahalicin halitta, makaɗaici, mai cikakken ji, mai cikakken gani, mai cikakken iko, wanda bai da farko, bai da ƙarshe, bai da uwa, bai da uba. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mai shigar da dare cikin rana, mai shigar da rana cikin dare, mai tafiyar da dare ya kawo rana, mai tafiyar da rana ya kawo dare. Ga yadda ƙudurarsa da iradarsa ya ƙaddari rayuwarmu ya kawo ta wannan dare ta Asabar, 5 ga watan 8 na Musulunci, watan Sha'aban, bayan hijirar Sayyidul Wara Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, bana shekara 1439. Yau muna ranar 21 ga watan 4, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam 2018 wai. In Bahaushe ya ce wai, kusan yana shakka kenan, bai yadda ba. Don su ma masu rubutun ko masu faɗin ba su yi ittifaki ba. To alhamdulillah, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, muna roƙon Allah ya ji kan wanda ya kafa ta, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullahu, tagammadahu Allah bi rahmati, Allahumma ghafirhu warhamhu warhamna ba'da. Allah ka ji kan malamin sa Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ka yi musu rahama. Allah ka ji kan dukkan musulmi da suka rasu, maza da mata, yara da manya, da sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, ta maza da ta mata, ta yara da ta manya, duka Allah ka yi musu rahama. Shi kuma jagoranmu, malaminmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, Aisha Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ka taimake shi. Allah ka ƙara masa albarka, ka ƙara masa kariya da tsaro, ka taimaka mataimakinsa da majalisar su, da mu kuma 'yan ƙanana ƙananan almajiran almajiransa, Allah ka ƙara mana fahimtar karantarwarsu. In umarni ya zo, Allah muna roƙonka ka sa mu saboda kai. Allah ka raba mu da yin riya da sum'a da kibur da ujubu da hasadu da hikiru da fakhar da nifaq da ru'yatul fadl alal ghairi. Allah ka raba mu da sayyi'atul akhlaq, ka ba mu makarimul akhlaq ya Allah, ka ba mu akhlaqul hamida ya Allah. Allah muna roƙonka, dattijo shugaban admin Sheikh Nasir Abdul Muhyi, Allah ka ƙara mai taimako, da mataimakin sa Alhashi mai atamfa, mataimaki na biyu Dr. Sani Sagir Sokoto, da majalisar su ta admin ta koli ta ƙasa da ta jihohi da ta lokal gamma, dukkan su Allah ka taimake su. Allah ka taimaki da ta janar na 'yan agajinmu da mataimakinsa Alhaji Ibrahim Shafi Haka, mataimaki na biyu Alhaji Dauda Kaloma, da 'yan agaji na koli na ƙasa da muke kiransu masu jajayen wuya, Allah ka taimake su. Allah ka taimaki daraktocin 'yan agaji na jihohi da na lokal gama da na rassa, dukkansu Allah ka taimaka masu. To bayan haka, wannan birni na Kano mai tarin albarka, wanda Allah tabaraka ta'ala ya taro bayinsa, kusan duk mai magana da yaren Hausa a wannan nahiya tamu za ka same shi ko dai wajen uwa ya hada da Kano, ko wajen uba ya hada da Kano, ko kuma duka biyu. Wannan birni na Kano, Allah ƙara mai albarka. Wannan jiha ta Kano, Allah ka ƙara mata albarka. Wannan ɓangare na Najeriya ta arewa, Allah ƙara mata albarka. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ƙara mana albarka da lafiya da zaman lafiya. ‘Yan uwa musulmi, mun jijji wa'azuzzuka daga malamai, sun karantar da mu fannoni daban-daban. Allah nake roƙo ya karɓa masu, da su da suka yi da mu da muka jiya. Allah ka sa mu aikata na aikatawa, ka sa mu bar na bari, kuma ka ƙara mu imani ya Allah.
To ‘yan uwa musulmi, Allah tabaraka ta'ala ya kaddara a cikin rayuwa a ci a sha. Ba yadda za a yi a ci a rayu ba ci ba sha, kuma ba sitira ba gidan zama, ba zai yiwu ba. To kun ga Allah tabaraka ta'ala da ya kaddari rayuwarmu mu ci mu sha, mu yi sitira, mu yi gidan zama. To wannan yana nuna mamu kenan shari'a ta wajabta mana aikata wani abu kuma ta hana mu aikata wani abu. Daga cikin abin da shari'a ta halatta kuma ta yi umarni a yi, daga ciki da kwai saye da saidawa. Saide-saide a musulunci wani abu ne mai zaman kansa. Kasuwanci a musulunci lalura ce mai zaman kanta, ba ra'ayi ba ce, ba ganin dama ba. A'a, bai yiwuwa ɗan adam ya rayu tare da ɗan adam ɗan uwansa ba wata mu'amala ta ka bani in baka, in saya ka saida man, in saida maka ka saya. Wannan ba zai yiwu ba. Tilas sai da dukiya rayuwa take samun natsuwa kuma take tabbata. Don haka Allah tabaraka ta'ala ya zo da ƙa'idodi da dokoki cikin littafinsa mai girma, shine Alƙur'anul Karim. Allah yana gaya mana, yana cewa wa ahallallahu al-bai'a.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To, alhamdulillah. Alladhina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba a kasuwancinsu. Mecece riba? Riba malamai sun ce ta kasu biyu. Da kwai riba wacce ake kiranta ribal fadl, abu ne iri guda, wake da wake, amma a fifitar da wani waken bisa wani waken, ko masara ce da masara, a fifitar da wata masarar bisa wata, ko gero ne da gero, a fifitar da wani geron bisa wani, ko wake ne da wake, a fifitar da wani waken bisa wani, ko dawa ce da dawa, a fifitar da wata dawar bisa wata. To wannan fiko na jinsi iri ɗaya a musulunci, yin wannan kasuwancin haramun ne. Kana da gero buhu guda, wani ya zo zai saya, sai ka ce da shi kuɗi hannu ko bashi? Sai ya ce da kai a'a, zai biya ka ne da gero, shi ma ga irin nasa geran. Ka duba sai ka ji do ai da bambanci tsakanin geranka da geransa. Saboda haka in yana son geranka buhu guda, shi sai ya baka geransa buhu da rabi. Ina dalilin fiko? Ya jama'ar musulmi, gero da gero da bambanci a kasuwanci? Babu bambanci. In musaya za ku yi, ya baka buhun geransa, ka ba shi buhun geranka, wannan ya halatta. Amma ƙarin nan da aka yi, fifikon nan da aka nuna, shine ya jawo haramci. Allah ya haramta irin wannan kasuwanci. Ko kuma na biyu, a'a, bashi zai saya. Yanzu ana sai da buhun gero misali, sai kaje ana saidawa buhun, kuɗin buhun 9,000, kuɗi hannu. Sai ka ce to ya kawo 9,000 ga buhu nan. Sai ce a'a, ai shi ma'aikacin gwamnati ne, don haka sai ƙarshen wata. Sai ka ce to in sai ƙarshen wata, eh, To 11,000. Kaga jinkirin da ka yi masa na kwanakin da sai ƙarshen wata su ka saida masa 2,000, ka ƙara 2,000 bisa 9,000, gero ya koma 11,000. Wannan shine riban nasa, riba kenan na jinkiri. A musulunci wannan bai halatta ba. Daga cikin kasuwancin da musulunci ya hana, da yawa yawan 'yan kasuwa, wani zai zo ya san ka kana sai da geron da nake misali da shi, ko ya san ka kana sai da wata atamfa, ko ya san ka kana sai da wata shadda, ko ya san kana sai da wani rediyo, ko ya san kana sai da shinkafa ko gero ko alkama ko sha'ir ko wake da shauransu. Amma yau da ya zo sai ya zama baka da shi, amma shi a sanin kullum kana da waɗannan abubuwan saidawa. Da ya zo zai saya, sai kace masa barka da zuwa wane, ko Alhaji wane, ko malam wane, ko mista wane, me ka zo saye? Sai ce ya zo ne zai sai shinkafa, alhali shinkafan nan a gurinka babu ita, ta ƙare. Sai kace masa da kwai shinkafa, alhali baka da ita. Nawa nawa ake saidawa? Sai kace masa 17,000. Sai ce to yana son buhuna 37. Sai ka ce to shikenan. Aka buga aka ce nawa ne kuɗi? Aka ce 100,000 kaza. Sai ka tashi ka shiga kasuwa, ka je ka samu abokananka, sai ka ce masu akwai shinkafa? Suka ce eh. Nawa ake saidawa yau? Sai suka ce maka ana saidawa 14,000. Sai a ranka ka ce alhamdulillah, ka bigi hancinsa. Kaga ka samu kowane buhu ka ƙara masa 3,000 3,000. Kai da ka saida 17, ashe yau 14 ake saidawa, alhali shinkafan nan ba ka da ita, kace kana da ita. Kaga anan ka yi ƙarya, ka yi yaudara. Sa'an nan kuma sai ka je ka same ta ana saida ta 14 yau maimakon 17. Sai ka yi murnar cewa ka ci riba, sai ka saida, ka zo ka sai wannan shinkafar, sai ka kawo wa shi wannan mutum. To kai a cikin ƙa'idar shari'ar musulunci, na farko kai maƙaryaci ne, na biyu kai mayaudari ne, na uku ka ci haram, na huɗu kai ba amintacce ba ne, na biyar ba za ka ba da shaida a musulunci a karɓi shaida ka ba. So daga kaga daga cikin abin da ke faruwa ga 'yan kasuwa, kuke jin kasuwanni suna ƙwaƙƙonewa, a ce kasuwa a gari kaza ta kama da wuta, an rasa buhuna kaza, an rasa shaguna kaza, an rasa miliyoyi kaza. Daga ciki akwai cin riba da kuke yi, da ƙarya da kuke yi, da cin amana da kuke yi, da yaudara da kuke yi. Don haka Alkur'ani da ya zo a wani wuri, Allah ya ce da mu wailun lil mudaffifin.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Wa idza kalu.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Ala yazunnu.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Yawma yaqumu an-nasu.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allahu akbar. Allah ya ce wailun, bane ya tabbata, kalma azaba ta tabbata, lil mudaffifina, ga masu tauye mudu, masu rage nauyin abin da za a saya. In misali mai suke saidawa, ko na fetur ko kananzir ne ake ɗaukar lita, sai su ɗaure injin. In motar ka za ta sha man 12,000 ta cika, yau sai ka ga ana ta nuna maka motar ka har yanzu bata cika ba, 5,000, 10,000, 12,000 da ka sani motar ka bata cika ba, yau 13, 14, 15, sai an sanya 15,500 da naira 550 da kaza, kana tankin ka ya cika, an ƙara maka wajen dubu kusan shida. To masu yin haka, kalma azaba ta tabbata gare su. Wani malami ya ce wannan kalma ta azaba da Allah ya ce wailun, Alkur'ani ba yana nufin sai a lahira ba. A'a, wannan kalmar azaba, Allah yana iya ɗorawa ɗan kasuwa hasara wacce take mummuna. Ya tara haram, ya cuci bayin Allah, ya yaudari bayin Allah, ya zalunci bayin Allah, ya ha'inci bayin Allah, ya yi shekaru yana haka, ya tara dukiya mayawaiciya, abinda bai kai awa ɗaya ba sai Allah ya aiko hasara, sai dukiyar nan tasa baki ɗaya sai ta lalace, sai ya koma talaka. Kaga ya samu wailun a duniya, in bai tuba ba kuma wailun ta lahira tana jiransa. Don haka gida biyu ba zama lafiya ga shi wannan mungun ɗan kasuwa mara imani, mara tsoron Allah, mara tunani, mara tausayi, mara basira, mara hangen nesa. Wannan ya zama lalatacce, ya lalatar da kansa, ya lalatar da dukiyarsa. Saboda haka ya ku 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku dinga gaskiya cikin kasuwancinku. Daga cikin kasuwancin da ke janwo wa ɗan kasuwa musiba, da kwai wanda ke sai da gero ɗin da muke misali da shi, ko maiwa ko dawa, sai ya zuba ruwa a ciki. Da kwai wata hikima da suke yi, buhun da zai ɗau mudu 80 ko mudu 90 ko mudu 100, sun san hikimar da za su yi wannan buhu a jiƙa shi da ruwa mai zafi. In aka sanya cikin ruwan zafi, wannan buhu sai ya cika, ka gan shi har an mai tozo, amma da za a tai a auna sai a same shi mudu 70. Ina mudu 20 take? An tauye jikin wannan mudu, a jikin wannan buhu. Saboda haka maimakon a tai gida a duba a auna a samu mudu 90 ko mudu 80 ko mudu 70 da kaza, sai a je a samu mudu 60 ce ko 65. Wancan ha'injin da aka yi jikin wannan buhu ta sanya shi mai saidawa yana murna, buhuna 100 ya saya, ya maida su buhu 120 ko buhu 150, yana ga ya ci riba. Wannan buhu 50 ba riba ka ci ba, wannan ka kashe kanka ne, ka cuci kanka. Ya ku 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku daina wannan. Wasu daga cikin kasuwancinsu shiga kanta sai a tsiyaya. In aka zo da buhunan siga, wasu tsiyaya suke yi, an tsiyayi mudu a nan mudu ɗaya, wajen mudu ɗaya, sai a hada buhuna. In aka samu buhuna 100 ya sayo, to sai ya maida su kamar da na ambata, ko 110 ko ɗari da kaza, ta hanyar tsiyaya. Ko kuma in bai tsiyaya ba, yana da injinan da zai je ya farke wannan buhun shiga, sai ya farke, ya ɗeba abin da yake so, ya har hada, ya tada wasu buhuna. Yana da injin da za a koma a rufe a ɗinke wannan buhun, sai ga da ɗaya tun da Allah ya kamar ba a taɓa ba, kamar daga ma'aikatar yake, kamar daga kamfanin yake. Alhali an yi ha'inci, an yi yaudara, an yi ƙarya, an ci amana, an yi zamba cikin aminci. Saboda haka irin wannan na daga cikin abin da ke sanyawa kasuwanni ke ƙonewa, dukiya take lalacewa, jari yake rugujewa, zuciya take ɓaci, hankali yake samun damuwa. Saboda haka 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku yi gaskiya, ku riƙe amana, ku daina tauyewa mutane haƙoƙinsu. In mutane ba su sani ba, Allah da ya haramta ya sani. In mutane ba sa ganinku, Allah yana ganinku. In mutane ba su da iko a kanku, Allah yana da iko bisa kanku. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ya ku 'yan kasuwa. Ku ji tsoron Allah, ya ku 'yan kasuwa, ku riƙe amana. Daga cikin abin da yake cutar da 'yan kasuwa, akwai wata yaudara da suke yi, suna ganin kamar burgewa ce ko ƙwarewa. In ka zo za ka shige rumfar wani, sai "Alhaji, zo mana." Kaga kalmar nan ta alhaji da ya gaya maka, bai san sunanka ba, bai sani ba ka yi hajin ba ka yi hajin ba, ba yana nufin wai alhajin ba ne ba, yaudarar ka yayi, ya girmama ka ne dan ka ji daɗi ka zo ku yi ciniki. In ya zo zai ce "Zan maka arha." Kalmar "zan maka arha" a musulunci haramun ce ka gaya wa wanda ya zo sayan kaya. Idan za ka mun arha, a zo mu yi ciniki. In ya ma ka saya, in bai maka ba ka bar man. Saboda haka yaudara a musulunci, a kasuwancin musulunci, haramun ce. Da haka ya ku yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Sa'an nan kuma ku daina hana zakka.
Ita ma tana daga cikin abin da ke kawo muku hasara a cikin dukiyoyinku. Hana zakka musiba ce, hana zakka bala'i ce akan wanda ke hanawa. Don haka muna kira ga jama'ar musulmi su yi gaskiya a kasuwancinsu, su ba da zakka cikin dukiyoyinsu, zakkan dabbobi, zakkan amfanin gona, zakka ta kuɗi. Ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙara wa jihar Kano albarka, ya ƙara wa birnin Kano albarka, ya ƙara wa musulmi daraja, ya ƙara wa musulunci daraja, ya ƙara mana san juna, ya ƙara nisantar da matasanmu daga shan shaye-shaye, ya hana su shan abubuwan maye, ya ƙaddara musu shiriya su daina shan abin da hankalinsu zai gushe, kuma su daina sifanta wani Allah da Allah. Wanda ke haka ya kafirta, wanda ya ce da wani lam yalid wa lam yulad, wanda in dai ba Allah ka gaya wannan ba, domin Allah shine lam yalid wa lam yulad, bai haihu ba, ba a haife shi ba. In ka ce Ibrahim Kaulaha shine lam yalid wa lam yulad, to kai kafiri ne. Haramun ne ka yi yanka a ci, haramun ne ka ba da shaida, haramun ne a baka aure, haramun ne ka zama liman, haramun ne ka yi yanka a ci, haramun ne a yi hulɗar musulunci tare da kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.